Masu kallon mu da sauraron mu, barka da ɗan wannan ƙaramin lokaci wanda kafar Bauchi State PDP Social Media ta kawo muku ziyarar gani da ido cikin garin Akuyam da ke ƙaramar hukumar Misau. Kamar yadda mai gani yake gani, wannan aikin hanya da taso daga garin Sade zuwa garin Akuyam, wanda mai girma gwamna ya ba da kwangilanta tun farkon hawansa wannan kan kujerar mulki, gashi yau Allah ya kawo mu ziyarar gane ma idanuwanmu yanayin yadda aiki yake gudana. Alhamdulillah, aiki an cimma gaci, ji Hausawa. Yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, bisa al'ummar jihar Bauchi sun fito sun zaɓi jam'iyyar PDP, kuma ta biya musu kuɗin sabulu, musamman ma mutanen garin Akuyam. A yanzu da mu zagaya cikin garin Akuyam domin mu ji ta bakin mutanen Akuyam, ya farin ciki, ya wani irin farin ciki za su nuna mana bisa yanayin wani da wannan aiki yake tafiya.
Barar bariya.
Wani irin farin ciki da ka bayyana wa duniya ya nawo yanayin yadda wannan aiki yake tafiya?
Alhamdulillah, wannan da tambaya da kaman na ji daɗin ta. Mu dai wannan gwamnati mai albarka ta Sanata Bala Muhammadu Kaura, ba mu taɓa mancewa da wannan gwamnati. Inda ana gwamna sau 1000 ma, mu mutanen akwai mun amince da ya sau. Kuma muna masa alkawari, insha Allah zaɓe na gaba kare zo a kuyan kamfen mun ɗage masa kuri'ar mu, mu da farkwatar mu. In Allah ya yarda, ya ba mu bashi, kuma za mu mai masa bashi. Lokacin wannan hanya ne wanda ta aro aro shekara da shekaru ba mu same ta ba, sai Allah da ikonsa da ya zo ya mana alkawari, kuma ya ci alkawari ya isa dan halal, mu ma kuma za mu masa halarci in Allah ya yarda. Ina isar da sako a waɗannan mutane da shi shugaban PDP, ina iya sanar masa cewa da zuriyarsu ma sun shiga tarihin kundin Akuyam. Allah saka masa da alheri, kuma mai girma gwamna Allah saka masa da alheri, kuma wannan gwamnati Allah kare mana su, Allah sa su gama lafiya.
To akwai wanda aka rushe gidan shi ne ba tare da an biya shi haƙƙin gidansa ba?
Wannan fili da ka gani, duk wanda ka ga an rushe gidansa, gwamnati ta biya shi biya kuma na mutunci wanda ana murna, kuma Allah saka a wannan biya da aka yi. Duk wanda ga an rushe an biya shi. Ina ma gwamnan jihar Bauchi fatan Ubangiji Allah sa gama lafiya, kuma wannan jam'iyya ta mu ta PDP mai albarka, Allah maimaita mana ita sau 70,000.
Wani farin ciki da ka nuna wa duniya na wannan aiki da mai girma gwamna ya share muku hawaye?
Gaskiya mu farin cikin da muke yi dangane da yin wannan hanyar ya wuce a misalta, domin mun shiga farin cikin da ba mu taɓa shiga ba tun da farkon da aka kafa Akuyam har kawo zuwa yau. Sakamakon mun samu ci gaba wanda ba mu yi taɓa tunanin gwamnati za ta yi wannan aiki ba. Aiki sai ka ce a federal, ai ko federal ne ta yi wannan aikin, wallahi ya kai a gani a nuna a duniya, balle state gaba. Saboda haka muna godiya, mun gode wa mai girma gwamnan Bauchi, Allah ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya ƙara shi, Allah ya sa ya shekara 8 yana mulki, daga nan kuma sai shugaban ƙasa.
Bauchi ta gwamna ƙaura ce.
Ƙaryar yaro ta ƙare.
Na ji talakawa na cewa gwamna shine gatansu.
To, ɗan takaitaccen tarihi da zan bayar akan wannan hanya ta Akuyam, gaskiya mun taso muna ji ana cewa za a yi, za a yi, za a yi, kuma duk wanda ya zo ya mana kamfen ya nuna zai yi mana wannan hanya, mukan yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun zaɓe shi domin ya tabbatar da alƙawarinsa. To alhamdulillahi dai hakan bata faru ba, sai akan wannan gwamna Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi ya mana alƙawari kuma ya cika. Ba abin da za mu ce masa sai dai mu masa godiya, kuma muna fatan wasu gurare su ma irin wannan aiki ya je musu domin su amfana da wannan roman demokaradiyya da suka yi. Gaskiya idan mutum zai yi bayanin farin cikin da yake ji yanzu, to kalma ba ta isa ta bayyana shi ba. Sai dai kawai mu yi addu'a wannan gwamnati, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa ta gama lafiya. 2023 kuma ba sai ya zo kamfen garin Akuyam ba, mu mun yarda masa.
Bala Muhammad gwamna kori masu ingilmu.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka alkawarta muku, mun zagaya cikin gari, mun ji kaɗan daga cikin mutanen cikin garin Akuyam. Al'ummar garin Akuyam suna yi wa mai girma gwamnan jihar Bauchi addu'a da fatan alkhairi da ɗorewa a kan wannan karagar mulki. Ma addu'an Ubangiji Allah raba shi da dukkanin sharrin masu sharri, da shi da mu na kusa da shi. Muna da shugaban jam'iyyar PDP a garin Akuyam, Alhaji Hamza Koshi Akuyam. Muna mika saƙon gaisuwa da godiya na wannan aikin hanya da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya kawo mana ita nan garin Akuyam.
Ka san shi wasan ƙwallo, wasu za su ci za a yi 2-0.
Shi kauɗan ƙauye sai roro.